Gwamna, wato jama'a, alhamdulillah, gwamnan Kano, wato Dr. Abba Gida Gida, gwamna Kano, gwamna mai adalci kenan, gwamnan da baya tsoro, gwamnan da ba a kurara shi, ba a ce masa ya bari dan tsoro ya bari, ba a ce masa ya yi kuma dan tsoro ya yi. Wato gwamnan Kano ya fito ya ƙara jaddada cewa za a yi Yomar Rasul goben Allah ya kai mu 26 ga wannan wata. Asali Dr. Abba, wato Dr. Abba gwamnan Kano, ba wai ya ba da izinin a fito a yi Yomar Rasul ba ne ba fa, a'a, ya ma ce ya ba da hutu. A yanzu haka ya ba da hutun kwana 2 ranar Yomar Rasul. Ranar Yomar Rasul, ina wa'anda aka sa aka fa musu kemara suka ce wai an dakata saboda an tsoratar da su ko kuma saboda mi? To dai gwamnan da ake hana shi abubuwa da dama, ake tsoratar da jama'a saboda kar a yi kashe-kashe, ya fito kuma ya tabbatar da cewa za a yi, kuma ya yi shi lafiya ya gama lafiya. To fa shi yayi magana kuma ya shiga aikin. Allah ƙara gwamnatin Kwankwaso albarka, Allah ya sa Abba ya ci. Saboda haka Abba, ka nuna mana cewa kai na manzo ne, ka nuna mana cewa kai namu ne, kuma insha Allahu za ka zarce, ka ƙara ɗaura wani ya zarce, ka ƙara ɗaura wani ya zarce. A daidai lokacin da ake kura da mutane, ake kura da wasu malamanmu, har suna fitowa suna cewa wai sun ɗaga saboda zunzurutun tsoro, saboda zunzurutun kar abu ya same su. To dai gashi mai ƙasar, mai garin ya fito ya tabbatar da Yomar Rasul, kuma asali ma muna sa ran da shi za a yi Yomar Rasul. Saboda haka da Allah kuma sharing din wannan bidiyon, duk wanda suka tabbatar da cewa an ɗaga Yomar Rasul wanda za a gudanar a Kano, to fa yanzu an dawo da ita kuma an jaddadar da ita, gobe ne za a yi ta. Saboda da Abba ya fito ya ba da oken a yi, asali ma ya ba da hutun cewa har hutu ya ba da saboda a yi ta. A lokacin da DSS, Polisawan Kano da sauran duk wasu jami'an Kano har daga fetar, saboda dai kar a kura da mutane, a tsoratar da mutane har da cewa za a yi kaza, za a yi kaza, kamar dai irin yadda suka saba yi wa Abba a baya. Duk lokacin da Abba aka ce za a yi wani tattaki ko na sallah ko wani abu, sai sun fito sun ce abu zai faru, yan neman masifa. Wallahi DSS na Kano da Polisawan Kano wallahi suna nema a Kano, suna jawa Kano masifa ne. Saboda duk lokacin da za a yi wani abu na ci gaba ko kuma na haɗin kan jama'a, sai sun zo sun ce suna tsoron a yi kaza, suna tsoron a yi kaza, sai dai in su ɗin ne za su yi. Amma da yake gwamna mai adalci ne, gwamna ne mai son talakawa, zai fito ya ce sai yayi kuma zai yi shi lafiya ya gama lafiya. To wannan karan ma ya ce za a yi, kuma in Allah da za a yi lafiya a gama lafiya. Sai dai muna kira ga mutane dan Allah, kamar yadda Abba gwamnan Kano ya fito ya daɗaɗa mana ranmu, to dan Allah a kiyaye satan kayan mutane, a kiyaye kone-konen kayan mutane, kuma a kiyaye a daina faro waɗanda ba 'yan aƙida ba, wanda ba su suke kamatar abin, kar a kyamace su. Kuma idan sun zo don su ɓata taro, kar a biye musu, a tada faɗa, a kama su, a ɗaure su, a miƙa ma'aikata su, a miƙa wa ma'aikata waɗanda suka zo don su tada fitina. Amma muna tabbatar muku da cewa Yomar Rasul, Dr. Abba ya riga ya ba da umarnin cewa za a yi ta, har ma ya ba da hutun aiki a cikin Kano. Saboda haka a ci gaba da yi musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa. Mai magana naku har kullum Ibrahim Sinana. Zan sake faɗan abin da wasu ba sa so in ce, zan sake maimaita kalmomi na da na faɗa a kwanakin bidiyon da ya gabata na cewa Amina Abdullahi Warka, Allah ya shi ma albarka. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Malam Yahaya Masussuka, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Allah ya sa ka nisan kwana mai albarka dan alfarma. Na ce to ba dan komai ba nake wannan, saboda na yi bidiyo wasu suna cewa maula ce ko makamancin haka. To ai maulan ma sai wanda ya isa. Mun sa abu ne mun ci sa'a ba ma zagi domin mun haifa. Saboda haka mun ma kun zagi Sina na a banza. Na gaya muku ni fa zagi baya sa bar abin da yake ra'ayina. Kuma har gobe ina gode wa Malam Yahaya Masussuka da ya wayar da mu muka fara fuskantar gaskiya ƙarara. Kuma Ubangiji Allah ka bashi nisan kwana mai albarka. A 26 ga wata an ce za a yi taro na Yomar Rasul. To amma sakamakon makiya annabi sun shiga sun fita, ina ganin ga dukkan alamu taron nan ba zai yi ba. To ya ku jama'a masoya annabi, duk mutumin da kuka ga ya fito yana kausasa taron nan na Yomar Rasul, to billahi allazi la ilaha illa huwa, qarara ya fito yana nuna muku baya ƙauna annabi. Ta nan ma amsa ce ku gane cewa ba masoyin Annabi Muhammadu ba ne. Karara ku fito ku gane kawai. Duk mutumin da za mu yi magana akan fiyayyen halittan ya ce mana maula ce, ba mu da ilimi, da mun gaya muku mu masu ilimi ne. Mu mun ce muku ba masu ilimi ba ne. Mu makauniyar soyayya muke Annabi Muhammad kawai. Mu Allah ya cusa mana sansa a zuciyarmu ne, babu yanda za mu yi.
Wallahi kuma har gobe so muke zuciyarmu ta daɗa narkewa akan Annabi. Saboda haka sai ka ji daɗin sukan mu da jahilai, sai ka ji daɗin sukan mu da yan bid'a, sai ka ji daɗin sukan mu da ka kira ma kafirai. Inda soyayyar Annabi Muhammadu zaka kira mu da kafirci, to mu je a kafiran, mu je a hakan. Mu ba ma shakka wai dan mun faɗi muna son Annabi wani ya mana wani maganan banza wai ya ce za mu ji tsoro. Kuma duk mai yaban Annabi, duk mai ƙaunar Annabi, billahi lazi sai mun fito cikin wannan makafa mun shi mai albarka, kuma mun roki Allah ya mai nisan kwana domin ya ci gaba da zakulo mana makiya Annabi. Wannan shine dalili kawai, wannan shine dalili. Saboda mu ba ruwanmu da wai surutun wani mun ce muna ƙauna Annabi, Allah kai mana nuna mana soyayya, Allah ka sa mana makauniyar soyayya Annabi. To kai akwai wani dan iska da zai fito ya ce min wai dan ina faɗan magana akan Annabi zai kawo min wani magana da zuciyata za ta yi rauni? A ita soyayya da kake ganin ta, da soyayya da kiyayya ba karatu ba ne, ana haifarka da su a zuciyarka za ka gansu. Wallahi da zuciyarka soyayya. Bari in gaya ma abin da ba a koya mutum. Tsotsan nono ba a koya mutum, saboda kana fitowa duniya shi zaka fara nema nono. Soyayya ba a koya mutum, domin kana ganin abin da kake so zai shiga zuciyarka. Kiyayya ba a koya mutum, kana ganin abin da baka so zaka san baka son sa. To saboda haka mu ba ruwanmu, mu soyayyar Annabi a zuciyarmu da ita aka haife mu, tunda a cikin musuluncin nan aka haife mu. Mu kai duk iliminka, duk iliminka, idan kana wallahi duk iliminka idan baka san Annabi Muhammad, ni a jahili nake ganin ka wallahi. Menene soyayya Annabi? Ba wai kullum mu fito a ka dinga faɗan munanan kalamai da munanan ɗabi'u da ƙazanta kana yaɓa fiyayyen halitta. Mu ba za mu yadda kai masoyan Annabi ba ne. Ba wani hadisi za a kawo mana wanda za a ce iyayen Annabi na wuta kawai mu yadda da kai saboda kawai kai kana dan wani can wata ɓangare guda ka ce wai lalle sai mun yadda. Duk wani uzuri da zaka kawo ƙarya kake, ba za mu yadda ba wallahi. Kuma muna da fata, muna da Allah ka ba mu iko, Allah ka sa fiyayyen Annabi Muhammad ya taimake mu a kowane hali muka shiga, albarkaci albarkacinsa. Saboda haka in ma mutum ta ma daɗi, to ni na sha faɗa fa, bidiyo na fa ba ina yi ma ba ne wai dan ma daɗi. In ka ga ba za ka iya kallo ba ka ware, ba kirawo ka ne na ce sai ka kalla ba, zan ta kulas kai mun. Shi sa ba na kulle comment section dina, iya zagi ne ka zagan. Ni kuma in aka zage sai na ga buɗi ya fito, buɗi nake gani kullum wallahi. Saboda haka do it or leave it, sunan kawai kallon bidiyo na. Kuma ba zan fasa cewa yaron nan Aminu Abdullahi Walka ba, Allah ya bashi ƙarshen Allah ya bashi kyakkyawan ƙarshe. Ba zan fasa cewa Malam Yahaya masa saka ba, Allah ya shi mai albarka. Ba zan fasa ba. Kuma billahi lazi yanda kai ƙoƙari, ai da baka gani zuwa Malam Yahaya masa saka yanzu ba gashi ba. Da wani irin cusa mana aƙida aka yi akan yan Shi'a, in ana kashe su ma dariya muke yi, dariya muke yi. Amma yanzu zuwan wannan bawan Allah ai ya nuna mana ai gaskiyarsa. Mu gaskiya muke ganin, kuna ganin ba gaskiya ba ne, kuma ku je ku riƙe naku aqidas. Mu dai soyayya dai ta Annabi, duk wanda yake son Annabi muna tare da shi. Amma ba ka zo ka ringa mana ungulu da kan zabo wajen ƙauna Annabi ba, kai sabo wallahi. Kuma an kusan zuwa die minute, an kusan zuwa lokacin, ina gaya muku, duk wanda zai magana Annabi ya ringa gyara muryarsa wallahi, ya ringa gyara kalamansa, dan lokaci zai zo masoya Annabi za su yi tunziri wallahi. Allah ku daina gani kuna sha wallahi. Allah duk wani kazaman hadisi da wani abu mara daɗi mara daraja ba kwa jin yanda za ku maka wa iyayen uban uban kowa, yanda za ku maka wa sina na haka za ku maka akan Annabi. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Annabi ya fi ƙarfin wasa wallahi. Fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi ya fi ƙarfin wasa wallahi. Shi sa kuka ga a cikin wannan yanayin dama Hausa suka ce ta yaro kyau take ba ta karko. Farko farkon zuwa ku ba in tana muku kyau ba, ku kafirta wani, ku kashe wanda kuke so, ku wulaƙanta wanda kuke so. Yanzu gashi Allah ya fara wanke kalama Annabi. Annabi Allah ya ce zai kula da kayansa, Qur'ani Allah zai kula. Yanzu ba gashi ba gaskiya tana fitowa, yanzu ba gashi ba gaskiya tana fitowa, kowa yana sanin matsayinsa. Allah ya ma albarka Aminu Abdullahi Warkal, wanda bai ji daɗin wannan addu'ar ta ba ya toshe kunnensa ko ya daina sauraron sinana. Allah ya ma albarka Malam Yahaya Masussuka. Ubangiji Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad a zuciyarmu. Ubangiji Allah ka Allah duk mai ƙauna Annabi Allah ka kyautata masa.
Allah ka kyautata mai dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Babu abin da za mu ce wa kowa in dai kana ƙauna annabi, alhamdulillah. Shi kuma yomar rasul din da za a yi a Kano, da wa'annan mutanen suka zo suka kawo wani nakasu da wani da waye, suka kawo insecurity da menene da menene. A lokacin da aka ce yomar rasul, a nan ne za a kawo insecurity. To da mun ko ku yadda ma ko kai ku yadda, mu duk shekara muna yomar rasul, muna maulidi. Babu yanda za ku yi da maulidi, ba yanda ba kawo suka kan maulidi ba. Muna maulidi saboda Annabi Muhammadu. To duk shekara sai mun yomar rasul. Wannan dai muna so mu yomar rasul ne dan mu haɗa kan yan izala, wai ɗan izalan da ya yarda da mu ya shigo, kai ma muna cikin ka yarda da maganganun da muke ka zo. Yan ɗariƙa, yan ƙadiriya, yan Tijjaniya, yan Shi'a, kai duk asal duk ku zo yawmar rasul, duk mai ƙauna annabi za ka gan shi a wajen. In dai annabin ne a zuciyarka, za ka gan shi a wajen. In ko kana bakin ciki da wannan abin, to za ka ga ya fito yana sukar abin, za ka ga yana fito yana sukar abin. In banda rashin tunani da rashin mutunci, ana magana annabi kuna ƙoƙarin kare mutum. Annabi fa aka ce, Annabi Muhammadu fa aka ce, sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka kara mana soyayyarsa. Na sake faɗa, ni kaɗai nake faɗa, Allah ka ƙara mana soyayya, makauniyar soyayya akan annabi, makauniyar soyayya. Ba ma san ma mu idan mu ma ya buɗe akan wai muna a makauniyar soyayya muke so akan Annabi Muhammadu. Ka dan yi mun ka kare mu haske. Makauniyar soyayya muke so mu, Allah ka dada buɗa mana akan annabi. Eh, idan ma ba ma so ya buɗe, aban mu a cikin dimdim dimdim din muke so mu yi mu saboda soyayya annabi kawai. Allah wallahi, kai maki annabi ka je can idan kai ta budewa. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi, wanda ba ku san darajar wanda kuke cin darajarsa ba, wanda ba ku san darajar wanda aka yi duniya domin sa ba. Kun ce wannan kalmar mu daina faɗa, duniya domin annabi aka yi ta wallahi. Ku je ku ta yi zagi ne dai da wannan, ku je ku ta yi, mu kuma ba za mu fasa ba. Gashi nan kuma zuwan Malam Yahaya musussuka sai followers muke samu. Allah wallahi, Allah ya ma albarka, na jinjina ma. Eh, Malam Yahaya Masussuka, Ubangiji Allah ya sa ka yi nisan kwana mai albarka. Allah ya raba ka da duniyar nan lafiya, duk makiyanka Allah ya raba ka da su lafiya. Wallahi tallahi muna nan muna ganin ka kifi mai jan, muna nan muna ganin ku, kifi na ganin ku mai jar koma. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Allah ka sa mu dace, Allah ka kashe mu muna ƙauna Annabi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana naku Ibrahim Sina na har kullum. Allah ya saka da alkhairi. Wato Ubangiji Allah ka kara mana soyayyar Annabi Muhammad a zuciyarmu. Allah ka bar mu da fiyayyen halitta a zuciyarmu. Allah ko mutuwa za mu yi, Allah ka sa mana soyayyar Annabi. Allah kar ka kawo abin da zuciyarmu za ta yi rauni da ƙauna annabi a zuciyarmu. Muna ƙauna annabi 100%. A Amina Abdullahi Warkal, Ubangiji Allah ya ma albarka. Ubangiji Allah ya baka zuri'a ɗayyaba. Ubangiji Allah ya ƙara cusa ma san Annabi Muhammad a zuciyarka. Ubangiji Allah ya raba ka da iyayenka lafiya in suna raye. Wato wallahi jama'a, abin da yasa nake wa wannan yaro Aminu Abdullahi Warkal wannan shi albarkan, saboda na rantse da Allah duk ran da yaron nan zan fi gan shi a TikTok yana magana, yana sauraron bayanin sa a ƙarshe, domin ya fi mun bara gurbin malaman nan. Domin shi yana wallahi idan ina sauraron maganar Warkal, Aminu Abdullahi Warkal, ji nake ni kai ni maganar sa fa wa'azi ce ma ni a wajena. Ni ina tsinta abubuwa da dama a wajensa wallahi. Saboda in ka tsaya ka kula da yaron, zaka ga Allah ya ba iyayen yaron nan da tsatse, ga ilimi, ga karatu, ga tsafta, irin kai irin uba zai so ya samu ɗa irin wannan, mata za ta zo ta samu miji irin wannan yaron. Saboda ko ta wani angle yayi, ta ko ta wani angle yayi. Allah ya wa rayuwarka albarka, Allah ya baka nisan kwana mai albarka, Allah ya baka da abin da kake so, wato fiyayyen halitta. Allah ya ƙara ma kusanci da Annabi Muhammadu. Amma babu wani yanzu wanda zai zo ya ce mana wai wani bara gurbi ba shashi. Sannan na biyu, musussuka, Allah ya saka ma da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ma nisan rayuwa.
Saboda wallahi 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 an cuce mu, mu da muke da ƙarancin ilimi an cuce mu. To amma mun gode wa Allah da Allah ya sa muna raye ban mutu ba, mun mutu da wannan duhun kan. Wannan malami mai albarka, mai tauhidi na gaske ya bayyana, wato Masussuka ya ringa zaƙuro mana wasu irin maganganu da aka ringa dangana wa annabi, wanda yake faɗakar da mutane, yake wayar da kai. Billahi lazi, yanzu karin magana Bahaushe ta yi magana, yanzu karin magana Bahaushe ta tashi da ya ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wato ka duba lokacin da wa'annan mutanen suka fito da ƙarfinsu, suna ikirarin su ahalin sunna ne, su ci mutuncin wannan, su taka wannan, su zagi wannan. Allah ya ba su lokaci guda, amma da suka taho yanzu sun shiga no-go area, sun shiga no-go area wanda shi ka san Allah yana madakata a hankali da sannan zaka kawo kanka ya fara kakkaɓe ka. Sun shiga no-go area. Ina ne no-go area? Taɓa Alkur'ani da Annabi Muhammadu. To sun shiga wannan areas. Yanzu kuma mutane sun fara dawowa daga rakiyarsu, sun fara gane su wane ne wa'annan mutanen, sun fara gane mutanen nan ba annabi ba ne, ba fiyayyen halittan ba ne a zuciyarsu, kuɗi ne a ransu. Sun fara gane addinin nasu akwai langa a cikinsa, addinin nasu ɗan ɗage ne. Sun fara gane gemun da ake tarawa duk shirme ne. Sun fara gane addinin nasu ya ƙare ne akan kafirta mutane kawai. In baka bi ra'ayinsu ba kai kafiri ne, in baka bi layinsu ba kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To ku kasa kunnen ku ji, iri na muna nan da yawa. Babu wani dan iska da zai zo ya taba mana Masussuka mu rabu da shi, wallahi babu shi. Wai ko kunya ba a ji, wai sai a ce wai mutum dan Qur'aniyu. Ban to Qur'anin ikon Allah. To da wani littafi, duk wani littafi akwai wanda yake sama da Qur'ani? Shin Masussuka maganganun da yake fitowa a cikin Qur'ani yake faɗa? Tambaya a nan, ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Da ake cewa yana ƙaryata maganganun, ta ina ya fito ya ƙaryata maganganun manzon Allah? Ya fito da ya ƙaryata maganganun ku da kuka dangana shi da manzon Allah. Muna nan karkari ku ce mana jahilai, yan shi ke nan magana ku. Mun dama mu ce masu ilimi ba ne, amma ta yanda muka ga mutumin malamin da ya fito fi sabilillahi zai faɗakar da mu, muna bayansa. Ba ku da wani abu sai zagi, sai cin mutuncin mutane, sai ƙaryar sunna da ƙaryar tauhidi. To muna bayan wanda yake son annabi, wallahi wallahi. Ku zo wai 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 kai ka ji wani rashin tunani ma. To oke, sai yau, sai wannan karin ne kuke tunanin a zo a haɗa kai da kafirai yanzu a yaƙi Masussuka? Tun da kafirai ne a wajen ku, yan dari ko kuka ce ba a auren yansu, ba a yanka, ba a bin su sallah, ba a cin su wannan yankan su, sannan ba a zuwa jana'izar yan duwan ɗan dariƙa. Haka fa kuka ringa gaya mana fa. Sannan kuma yau kuma an yarda cewa ana neman haɗin kan yan ɗariƙa kenan. Yau kuma an yarda ana neman haɗin kan yan shi'a kenan. Saboda kawai muna da ƙarancin ilimi kuka ringa buga muka mabal daga wannan golas sai wannan golas. Allah ya isa wahalar da muka sha. Masussuka, Allah Allah Allah, mun gode ma da muna raye wannan bawan Allah Masussuka ya fito. Mun gode ma wallahi tallahi. Zaka gan shi a nan, shi kowa nasa ne, shi kowa nasa ne wallahi tallahi. Gashi nan yana ƙoƙarin haɗa kai. Ku ɗin dai da ba kwa son zaman lafiya ku je. Kuma babu wani gwamnati da za ta zo ta ce wai wai a kama masa. To a me laifin me yi? Laifin me yayi? A America ana wa'azi, a Saudiya yanzu, a Saudiya a Riyadh yanzu akwai inda Kiristoci su ma suke wa'azin su.
Saboda haka babu wani wanda zai ce wai dan wani ya fito ba zagin ka yi ba, ba ci kawai ya ce shi dai a tunaninsa, a ra'ayinsa, maganganu da aka danganta wa Annabi guda uku nan bai yarda da su ba. In aka faɗi magana ba ta karo da Kur'ani ba, ko kuma ta karo da Kur'ani, yace bai yarda da ita ba. Yace in aka faɗi magana aka kazanta ko aka munana magana akan manzon Allah, yace bai yarda da ita ba. Sannan aka faɗi magana akan ta'addanci aka dangana shi da Annabi, yace bai yarda da ita ba. Mu ma muna bayan sa, mu ma muna bayan sa 100%, muna bayan sa 100%, kuma muna roƙon Allah ya kare mana shi. Dan kwanan nan zaka ji an fara kai mai hari. Muna bayan ka 100% wallahi. Allah mu sa mu gane, Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu, Allah, Allah, Allah ka tabbatar mana da soyayyar bawan Allah nan a zuciyarmu. Allah, Allah ka ƙara mai nisan kwana mai albarka, don koda ba ma nan na bayan mu su fuskanci gaskiya. Dan mu dai kan mun dilmiya, amma a hankali gashi Allah yana nuna mana ita. Mu dai kan mun dilmiya, a hankali muna warware ta. Gashi nan a hankali malamai suna zuwa suna warware mana wannan gaskiyar. Allah mun gode ma, Allah ka sa mu dace, Allah ka ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malami ko mutumin da zai ɗauki Annabi kwaman mutum ne kamar sa, to wallahi tallahi yana cikin tsaka mai wuya. Wallahi ba zai bar duniya ba sai ya wulakanta. Wallahi ba za ka bar duniya ba kana kwatance da Annabi ne hau kamar kana kwatance da Sinana. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin wasa wallahi. Billahi allazi. Kana kwatance da Annabi, Annabi ne ka ɗauke shi kwaman kamar mutum kamar ka. You are not sorry, mu je zuwa. Wallahi sai an ce ka fito kai wa'azi na ƙaryan nan da kake yi, wallahi tallahi a unguwar kuma ka kasa. Mu zuba mu da ku, mu zuba mu da ku, wallahi mu zuba mu da ku. Ai wasu sukan ga nan bai daɗe da fushi, mu ba mu daɗe ma da fara sanin sa ba, ba mu daɗe da fara sanin sa ba, sai gashi Allah yana warware gaskiya da ƙarya. Ba dama dai ka fito ka ce Alkur'anin maganar da ya faɗa a cikin Alkur'ani ƙarya ne, babu. Kuma baka isa ka zo karatun Fatiha, baka isa ka zo yin sallah ba baka karanta abin da yake cikin Qur'ani ba. Baka da hujjar da zaka ɗauko wani layi na hadisi ka ce zaka karanta a karatun sallah. Baka isa ba wallahi. Ko da haka masussuka, ko kun ki ko kun so, dole ku zuba ido. Allah ne ya fito mana da shi wallahi. Allah ka ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu dan darajar sayyidina Rasulullahi, abinda ba a so mu ji mun faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Ya ƴan uwana musulmi masoya Annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi. Na sake dawowa. Wannan magana da zan yi, ina son zan yi ta ne straight zuwa kan 'yan izala. Magana ta akan 'yan izala zan yi. Na rantsi da Allah, magana ta ba son zuciya, ni a tunanina dai a zuciyata ba son zuciya zan faɗa ba. Domin ni kawai ni dai masoyin Annabi ne, ni ba na wani ɓangare, ba wani ɓangare da nake ciki kawai. Wala ku zage mu ko kar ku zage mu, wannan dai ya rage naku dai, ni dai na faɗa dai kawai. In kuma kaga ba za ka iya sauraro na ba, ka shige kawai. Wala fi sha'atillah, ni ba na begin a saurare ni. Ruwanka ne ka saurare ni, ka ga in ka na cancanci ina burge ka, za ka saurare ni, ka saurare ni. Abin da yasa na ce magana ta akan yan izala zan tafi, saboda idan aka kula tun lokacin da Boko Haram ta ɓarke a Najeriya, ɓarke a billahi allazi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na tsaya na lura, na hangi a falsafa ta, a fikira ta, yawancin malaman da suke shiga irin wannan tasku, garin mutum yana magana ya fada cikin janibin Annabi Muhammadu, wallahi ba wani bane yake jawo musu irin Shehu Ibrahim Nyass.
Kun san abin da yasa da ce Shehu Ibrahim Inyass yake ja musu da shi da Sheikh Ahmad Tijjani? Domin wa'annan mutanen a duniyar izala an fi zagin su. Kuma duk wanda zai fito ya buɗe baki ya zagi Sheikh Ibrahim Inyas ko Sheikh Ahmad Tijjani, za ka ga bai zamani da su ba, labarin su ya samu. Labarin su ya samu. To sakamakon irin wannan zagin da suke so da ko kuma cin mutunci ko kuma don su ba 'yan ɗariƙu ma 'yan ɗariƙu haushi, a irin wannan kalaman a nan ake suke faɗan maganar da za su sako Annabi Muhammad a ciki sallallahu alaihi wasallama. Wannan mai tunani ya je yi tunani akan kiyayyarsu da wa'annan bayan Allah, a nan wani abu ne a nan suke shiga hurumi na annabi. Shi kuma annabi no go area ne. Wallahi duk musulmin da ya san ya kamata, musulmin da yake da tunani, in ya san abin da yake, babu wani abu wanda yake mai santsi, mai zan ce ma mutum in yana so ya gane mu abu mai matsala ga musulmi, wanda in ya san abin da yake shine fiyayyen halitta sayyidina Rasulullahi. Matsala da nake nufi, ina nufin in dai zaka ambaci annabi ko kuma zaka yi magana akan annabi, to fa sai ka tsaya ka nutsu, ka iya wannan bakin naka. Ba wai karatu kawai ka tara ɗimbin littattafai a ƙwaƙwalwarka shine abin da nake nufi ba. Ka san me za ka faɗa akan annabi. Ba a faɗan sunansa da ihu, ba a mummunan kwatance da shi, ba a ɗaga murya ko ka faɗi sunansa ka ƙarasa da zagi, ko kai zagi ka faɗi sunan annabi. Irin duk abubuwan da yake faruwa yanzu. Su kuma abin da malaman izala ba su gane ba, saboda su babu bawa 'yan ɗariƙo haushi, idan suka faɗi wa'annan manyan shehunan nasu sai su jona da annabi. To daga nan fa sai magana ta canza. Yanda za su gaya wa shehunan 'yan ɗariƙo magana sai su manta, sai su haɗo da annabi. Sai ka ga mutum ya yi magana, mummunan magana akan annabi Muhammadu. Sun kasa gane. Kuma duk wani malamin izala, ban cire ma hula ba, mai yawan ambatan, mai yawan magana akan 'yan ɗariƙu, billahi allazi la ilaha illa huwa, na san ko ka fara ba zan yi ba. In an haife shi to ba da bayo, bai yi zamani da Shehu Ibrahim Inyass ba. Akwai littattafai da dama na Shehu Ibrahim Inyass da na Shehu da na Sidi Abdulkadiri da na su Shehu Ahmadu Tijjani. Rubutu ne cikin rubutu wanda wallahi tallahi idan ba su suka warware ma wata magana ba, idan ka ji ta kanka ba zai iya ɗauka ba. Ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma lissafi ne, ba ni da ilimi, amma kuma ko ba ni da ilimin Muhammadiyya, Allah ya sako min fikira daidai, ina da nutsuwa ta daidai gwargwado akan addini, ina taka tsantsan da fiyayyen halitta. Soyayya ce kawai a zuciyata. Ko kuma malaman izala kun kasa ganewa, garin ƙiyayya ku da wa'annan bayan Allah kuke jefa kanku cikin wannan musibar. Garin sai kun ba 'yan Tijjaniya, 'yan Kadiriya, 'yan Shi'a haushi, kuke jefa kanku cikin irin wannan musiba, ku sako annaba a ciki sallallahu alaihi wasallama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina ba ku shawara kyauta, ku je ku natsu ku yi tunani. Idan za ka tsaya akan faɗakar da mutane, ba zage-zage ba, ba cin mutunci ba, wataran sai ka faɗi kalmar da wallahi kana wajen wa'azin zaka ga ka tashi a guji. Annabi ba abun wasa ba ne. Wannan kadiyar da ake talawan tirayan, ko a rabu da shi ko kar a rabu da shi, Allah zai kare abinsa. Kamar yadda Allah ya alkawarin zai kare Qur'ani, haka zai kare abinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Turawa ba ga su nan ba, su zagi annabin, su zagi, sai su kona Qur'ani, su yi wa Qur'ani cin mutunci. Babu yanda za mu sai dai mu ji haushi.
Lokaci kaɗan sai ka ga mutum an nuno shi da wata mummunar siffa da wani ibtila'i da ya hau mai kafin ya mutu. To billahi lazi, malaman Izala, yawan son zagin ku ci mutuncin bayan Allah nan shi yake ja muku irin wannan musibar. Ku je ku binciki halayen mutanen nan kafin ku zage su. Na san magoya bayan ɗariƙo akwai wanda suke jawo wasu irin su Shehu Ibrahim ɗin zagi. Yes, akwai irin maganganun da suke faɗa, akwai wanda ba su dace su faɗa ba. Tabbas akwai su suna ja musu irin wannan zagin. To amma ba fa zagi za ka yi ba, ba fa shi ya faɗa ba. Shi ya riga ya gama saƙon da zai isar, ya gama isarwa, baya duniyar, baya ya bakku da wannan zage-zagen. Kuma idan kuka tsaya kuka yi tunani, wai shin wannan bawan Allah Shehu Ibrahim Nyass, billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah ko kafara ba zan ba duk mai zagin Shehu Ibrahim Nyass, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ya fi ka daraja da kima. Dalilin da yasa na faɗi wannan maganas, yau kusan shekara 50 kenan da barinsa duniya da wani abu, amma ka duba yanzu, yanzu ma ake ƙaunarsa, yanzu ma wasu suke ƙaunarsa. Anya wannan bawan Allah ba za ku binciki, ba za a binciki tarihinsa ba, ba za a binciki zuciyarsa ba? Sai ka ga duk mutumin da zai zage shi, saboda duk maganganun da ake cewa Inyas ya faɗa, amma ƙarshe sai ka ji ya dangane da Annabi Muhammadu. Ba magana ɓatanci ba, ba magana wani abu ba, amma magana ta soyayya. Soyayya ce ta sa zaka je na magana Annabi Muhammadu. Ku kuma nan kuna ta jan haushi, ya faɗi maganganun da ku ya faɗa, ku ba ku fassara ba, ba ku gane ba, ku zo kuna zagin sa. Yanzu wannan maganganun da nake faɗa ma, ni na san akwai wanda za su zage ni da dama akan na faɗi ra'ayina akan tunanina akan wannan bawan Allah. To billahi allazi la ilaha illa huwa, tunaninka da tunanina akwai bambanci. Amma na san duk mutum sama da shekara 50 a ce sunansa bai shafe ba, sunansa bai gushe ba, sai daɗa haɓaka yake. To ku shiga tattayinku, ku binciki mutumin nan kafin ku ci gaba da aibata shi da zaginsa. Wallahi ku binciki mutumin nan kafin ku ci gaba da aibata shi da zaginsa, ya ku 'yan Izala. Eh, ni ba na kulla comment ɗina, ina sauraron in ji feedback da zagi da wanda za a yi mun. Ni dai na riga na faɗi ra'ayina, ni Ibrahim Sina na. Ubangiji Allah ka ban mu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Naku Ibrahim Sina na, nagode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sake dawowa, Ibrahim Sina na. Yawwa. To, a Kano dai Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka samu wanye lafiya mu jama'ar Kano, Allah ka zaunar da Kano lafiya. Ana wannan sai wannan ya bullo duk daga ƙasar gari na Kano. Ina so ɗan uwa ku buɗe kunnen ku ji masu zagin. Yau magana ta zan je ne straight akan masu zagin gwamnan Kano. Abin takaici, abin bakin ciki, abin rashin tunani akan wannan kadiyar da ta taso ta Sheikh Malam Lawan Triumph ɗin nan, wannan Malam Lawan Triumph ɗin nan. Abin yana bani mamaki da zan ji har malamai sun fito suna zagin gwamnan Kano akan wannan kadiyar. Wasu suna cewa a je a yi katin zaɓe, a zaɓi saboda a zaɓi wanda zai kula da addini, waye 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 waye. Wasu kuma wani na ji wani ma a nan na ga wani malami da ina bibiyarsa, sai na ji yayi wata magana. A maganganun da ya faɗa sai na ga babu ilimi a cikinsa. Kuma idan yayi ne dan soyayyar wannan malamin da yake so yayi, to wallahi tallahi ba soyayya bace wannan. Ka ce gilashi gilashi ya fi mutumin da yake sallah, yake ya yarda da Annabi Muhammad manzan Allah ne, ya yarda da Qur'ani, ka ce ya fi shi daraja. Gilashi kuma hadda mutane a gabanka, kuma ka tsaya kana mutanen su tsaya suna sauraron ka. Da ina ganin ka kamar malami dan gwagwarmaya, to amma wannan magana da ka faɗa sai na ga akwai son zuciya a cikinta, kuma akwai jahilci a cikinta. Ban taɓa cewa mutum wani jahili ba, amma wannan magana Magana ce irin ta jahilai, wanda za ka ɗauki gilashi wanda ba mai rai ba ka ce ya fi bawan Allah mai ƙauna Allah mai ƙauna annabi Muhammad daraja, saboda kawai ranka a ɓace yake, baka tauna maganar da zaka faɗa ba. Har da rantsuwa, kana rantsuwa kuma wal kai da kake faɗan maganar ka san ƙarya kake faɗa, kuma har da cewa wallahi. To tambaya ta a nan wajen, menene hukuncin da mutumin da ya rantse akan ƙarya kuma ya san ƙarya yake? Shi ne tambaya ta a nan wajen. Kaga duk ka jawo kanka, ka jawo masu sauraron ka. Kaga duk mutanen da suke gaban nan naka, daga ran da kai maganan nan, in sun san abin da suke, daga ran da ka faɗi wannan maganar ka ce wallahi gilashin nan ya fi wani daraja, ya fi Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida daraja, haka rantse. To ya kamata in dai mutanen nan da gaske da gaske suna zaune da kai dan Allah, to su tarwatse su barka a wajen nan, kuma a daina zuwa sauraron karatunka, domin ka rantse akan ƙarya, ka ƙaryata ayoyin Allah akan ɗan adam, kuma kana kiran kanka malami. Sorry fa, in wani magana ta ma zafi, ka je ka samu malam nan, na san kana da malamai, ka ce ga abin da ka faɗa, ga abin da mu irin mu muka gaya ma. Kamata ya ka daina zama kana koyar da mutane wallahi. Ku kuma masu sauraron sa, billahi allazi la ilaha illa huwa, cuta kanku kuke yi. Tunda har mutumin ya ɗauko gilashi ya ce wai ya rantse da Allah gilashin nan ya fi Abba Kabir daraja, in aka aje gilashin akan tebur zai iya kada Abba Kabir, ya fi shi waye. Gilashin buruntu yake ko guruntu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah, wannan zamani da muke ciki, Allah ka samu wanye lafiya. Yau kuma jagaliyanci da irin surutai na banza na wofi ya babbakin yan jagaliya ya koma bakin malamai. Wallahi da wannan bawan Allah ina sauraron ka, amma tun da kai maganar nan na san to akwai ƙarancin neman sani a tare da kai. Don mun kaga muna sauraron mutum, to ko a maganganun da yake faɗa a nan muke sani ya yi zurfi a cikin ilimi. Bai kamata a ce ka koma shigo, bai kamata a ce kana ba da fatawa ana bin ta ba wallahi. In dai har zaka kalli gilashi na ido ka rantse da Allah ka ce wai yafi ɗan adam musulmi wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammadu, yake bin sunnonin Allah daidai gwargwado, yake bin sunnonin Annabi Muhammadu daidai gwargwado, ka ce wai gilashi ya fi shi daraja har da rantsuwa, sannan kuma mutane ku zauna ku ƙara bin sa. To ku je ku samu wasu malaman na bayan fili ku yi wannan tambayar da na yi muku: menene hukuncin malamin da ya yi rantsuwa akan ƙarya kuma ya san ƙarya yake? Wannan shine tambayar da za ku yi wa wani duk malamin da kuka zauna. Amma ku da kuke zaune a gaban sa ma kun fi shi ma laifi. Sannan mutanen da suke, malaman da suke zagin Abba Kabir, wallahi sai na rena tunanin ku, na rena ilimin ku. Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida da muka fasaninsa da Abba Gida Gida, shi fa shugaba ne, gwamnan Kano ne. Yanzu idan mahaukata tuburan suka yi ƙungiya suka ce suna son ganin gwamna, ba shi da ikon da zai ce mahaukata ne ba zai saurare su ba, domin suna ƙarƙashin sa. Shi fa duk mutumin da ya zo wajensa a matsayinsa na shugaba ba sai ya saurare shi, inda ya sun haɗu da shi, kuma sai ya bi diddigin kanin maganar don ya ga gaskiyar lamarin, domin shi har gobe shine number one citizen a Kano da yake buƙatar zaman lafiya a state ɗinsa. An zo an same shi, bai san da magana ba, ya ce a rubutu, aka rubuto. Kuma yake to ya ce a tuhumi mutum, ya sa malamai, ba fa shi ya sa kansa ba, ballantana a ce akwai san kai. Ya sa malamai a binciki lamarin nan, shin ya lamarin yake? Amma saboda kin gaskiya da san zuciya na wasu malamai, da yake ku har gobe ba kwa buƙatar san zaman lafiya, ku zo kuna zagin wannan bawan Allah. Me ya tsare muku? To ku da kuke cewa siyasa ce a lamarin, ku ka shigo da siyasar wallahi. Shi fa abin da yayi daidai ne, domin kawo kansa zaman lafiya, kuma ya kawo state ɗinsa zaman lafiya. To amma abun kun nemi ku kun shashantar da shi, kuna nema ku sako wani abu addini kamar shi wannan, kamar shi gwamnan Kano Abba Kabir kamar ba musulmi bane. Har kuna cewa ja katin zaɓe. To mu ko ku katin zaɓe ko ku katin zaɓe, wannan abin da Abba ya tsaya yayi fi sabilillahi, ba wai ya ɗauki ɓangaranci ba. Wallahi tallahi mu muna ƙaunar sa 100%. Kuma Ubangiji muna roƙon Allah, Allah ka bashi, ka daɗa bashi, in dai irin wannan abin jagoranci zai ringa mana, Allah ka daɗa tausaya mar ka bashi gwamnan Kano. Gaskiya san zuciyarku yayi yawa wallahi. Ka ji wani malami yi wai ka fito kana shugaban ƙungiya da iliminka, kana tutiyar kasan hadisi, kasan Kur'ani, kasan littattafai na addini, ka ce wai irin kadi'ar da wannan bawan Allah yake kai duk ita yan izala kuke ciki. Kadi'ar kwatance da ma'annan Muhammad da kazanta ko ƙoƙarin ban mu gane ma abin da kake nufi ba. To ai sai ka fito ka ce abin da wannan bawan Allah ya faɗa, ka maimaita kalaman da ya faɗa akan annabi, ka ce yayi daidai, mu ma muna kansa. Mutane wallahi ƙarshen duniya yanzu annabi duk ya faɗi irin wannan malaman wallahi da za su zo. Mu addinin musulunci a arewacin Najeriya muna cikin tsaka mai wuya, mun rasa inda zami, wallahi mun rasa yanda zami. Garin son ku ɓata wa sufaye rai, ku ɓata yan ɗariƙu rai, kuke sako janibin annabi a ciki, lamari yake lalace muku. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu wanye lafiya. Amma dai maganar gaskiya, duk malamin da zai fito ya zagi Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano, to ba mai tunani ba ne, kuma iliminsa bai tsinana mai komai ba. Domin Abba Kabir Yusuf abin da ya cancanci yi kenan. In dabbobi za su haɗa kai, Allah ya ba su ikon magana, su zo gidan gwamnati su ce suna da maganganu sun kawo ƙara, ya zama dole ya saurare su, ba dan komai ba, dan shi ne shugabansu. Ballantana magana ta shafi addininsa. Sannan malamai saboda san zuciya ku fito kuna zagin bawan Allah nan. Billahi lazi, saboda san zuciya ku fito kuna zagin bawan Allah nan. To Allah ya kiyaye, Allah ka sa mu gane.